Eh, turƙash, ina masoya, don fa yanzu haka kamfanin UK Entertainment sun shirya tsaf wajen ganin cewa sun ƙara gwangwaje ku da wani wato sabon shiri mai taken suna Ruɗani, wanda dai a yanzu haka masoya da dama sun riga da sun san cewa an tafi hutun wato a shirin nan mai dogon zango mai taken suna Garwashi. Wannan shi dalilin da yasa a yanzu haka wato aka fara kawo shirin wato Ruɗani domin a samu a ɗan nuna wa mutane yanayin abubuwan da suke faruwa a yanzu haka a society ɗinmu kafin kuma a dawo haska Garwashi. Duka wani mahaluki da ya kalli wato shirin nan mai taken suna Ruɗani wanda aka saka jiya, fara ganin cewa yanzu aka fara saki, lalle zai fahimci cewa wannan ƙayataccen shiri akwai ruɗani a ciki, sannan kuma wannan ƙayataccen shiri akwai cakwakiya sosai da sosai a ciki. Haka zalika kuma wannan shiri fa zai yi kyau. Kuma mun san da cewa dama already kamfanin UK Entertainment sun iya tsayawa su tsara fim mai ma'ana wanda masoya za su ji daɗin sa, sannan kuma masoya za su matuƙar yabawa da shi. Sai dai a cikin wannan ƙayataccen shiri na Ruɗani akwai wato jarumar da muka jima ba mu ganta ba a cikin fina-finan Hausa, wanda ita ce Diamond Zara, wanda a cikin wannan ƙayataccen shiri kuma mun ga an dawo da ita, sannan kuma gashi babu shakka ta yi ƙiba ma sosai da sosai a yadda ta dawo cikin wannan shiri, kuma ta fito ne a matsayin wato suna Fatima. Sai dai Fatima ta kasance wato wata yarinya ce wanda ta bar gidansu ta tafi gidan biki. Bayan ta tafi gidan biki ne sai aka samu akasi, wato aka kama ruwa. So ta jira ta jira, wannan ruwa kuma bai tsagaita ba. Wannan shi dalilin da yasa wato ta fito kawai a cikin wannan ruwa, ta zo ta tare NAPEP, sannan kuma ta hau NAPEP ta taho gida. Sai dai a daidai lokacin da za ta taho gida, a hanya ne wato bayan an sauke ta sai ta ji kukan jariri. Sanadiyar ta ji wannan kukan jariri sai ta leƙa, sai ta gano kawai jaririn yana kuka. Wannan shi dalilin da yasa sanadiyar wato tsabagen tausayi da Fatima take da shi ba ta tafi ta bar wannan jariri ba, sai da ta ɗauko shi. So bayan ta ɗauko shi ta tafi da shi gida, kuma dama already tun a gida fa mun san da cewa mahaifinta ya jima yana jiranta, a yadda wato yayi wa mahaifiyarta magana kan cewa duk wani abu da ya sami wato Fatima da ita zai yi kuka, saboda laifinta ne, kuma ita ce wanda ta bar Fatima ta fita. Duk da dai wato mahaifiyar Fatima ta nuna mai kan cewa fa bikin ƙawarta ne wanda sakandare ma tare suka yi kusan abubuwa wato tare suka yi, saboda haka ya kamata a ce ta je bikinta. So kazam kawai sai daga baya aka tarar da cewa Fatima ta dawo gida, wanda a daidai wannan lokaci mahaifinta baya gidan. Sai dai ta tarar da mahaifiyarta, sannan kuma mahaifiyarta ta yi mamakin ganin wannan jariri a hannunta. Duk da dai kafin ta dawo gida sun yi waya da wato Mubarak, kuma shine saurayinta wanda take so. Kuma lallai babu shakka dukan yadda alamu ya nuna mana a cikin wannan ƙayataccen shiri akwai fa mutanen da suka nuna suna santa su, amma kuma kamar wato ita Mubarak a tafi so. Duk da dai shi Alhaji ma, ko kuma in ce malam, yana ganin cewa fa kamar laifin mahaifiyarta ce, ita ce wanda take ziga ta. So a halin dai yanzu gashi wannan jariri an riga da wato an shigo da shi gidan su Fatima, sannan kuma mahaifiyarta ta tambaye ta a ina ta same shi. Haka zalika ta ce mata a layin wato 'yan kifi ta samu wannan jariri yana kuka, ita kuma ba za ta iya barinsa ba. Wannan shi dalilin da yasa ta ɗauko shi. So bayan nan mun san da cewa mahaifiyarta already ita ma kamar tana da tausayi. Wannan shi dalilin da yasa duk da dai a ta san dole dole malam zai iya yin magana idan har ya ga wato wannan jariri kuma ya ji kukansa. So ana cikin haka ne daga ƙarshe malam ya je zai kwanta, kawai sai ya jiyo wato kukan wannan jariri. Wannan shi dalilin da yasa ya fito, sannan ya zo ya yi tambaya. Haka zalika aka gaya mai ga abin da ya faru. Amma duk da haka faɗa ya kame musu, bai gamsu ba. Sannan kuma sai da ya ce wa Fatima ta mayar da wannan jariri, ko ma daga ina ta ɗauko shi ta je ta mayar da shi. Duk da dai a yanzu haka halin da ake ciki, wato akwai kusan za mu iya cewa matar ƙanin Alhaji ta zo wannan gida, wanda ita ce Kilishi, ta zo wannan gida kuma ta tarar da kukan jariri an fito da shi. Duk da dai an gaya mata gashi ga abin da ya faru, amma kuma duk da haka fa tana ganin cewa kamar ƙarya Fatima ta yi mata. Wannan shi dalilin da ya sa wato ta je ta gaya wa ƙanin malam abin da yake faruwa. Shi kuma ƙanin malam yayi sauri ya zo wannan gida. Daidai daga farko yana ganin cewa kamar matarsa fa wasa take mai. So bayan ya zo wannan gidan sai ya tarar ga abin da ya faru kenan. Amma kuma ana aka shawo kan al'amarin kan cewa wannan jariri wato a je a samu a mayar da shi wajen da aka ɗauko shi, ko kuma a kai wa wato mai gari shi. Duba da ganin cewa dama irin yara da aka tsince su mai gari ake kaiwa. So wannan shi dalilin da yasa da safe aka shirya domin za a je a kaiwa mai gari. So Fatima ta fito da shi, sannan kuma ta goya shi. Amma daga ƙarshe wancan matar wato a Baffan nata, mun san da cewa ta ganta, sannan kuma daga ƙarshe ma ce mata ta yi goyon fa ya yi mata kyau. A yanzu dai haka za mu iya cewa ita wato wancan matar a ƙanin baban su Fatima, kusan za mu iya cewa zargin Fatima take kan cewa wannan fa ɗanta ne, ba wai tsinta ta yi ba. Ita abin da take zargi kenan a yanzu haka, kuma maganar gaskiya ba wai ɗan Fatima ba ne, sannan kuma tsintarsa ta yi. So a yanzu dai haka gejin da ake ciki sun tafi mayarwa da mai unguwa. So za mu iya cewa wato wannan mata fa ta riga ta tafi gidan mahaifiyar Mubarak, wanda a daidai wannan lokaci shi kuma Mubarak ya riga da ya shirya zai tafi wajen aiki, wanda bayan ya ɗauki mashin ɗinsa ya fita waje, so sai Kilishi take sanar da ita abin da yake faruwa kan cewa fa wancan yarinyar yanzu haka ta haifi jariri, sannan kuma wato yana hannunta ta ma goya shi. So kun ga kenan ita abin da ta ɗauka daban, sannan kuma a gaskiyan al'amarin da yake faruwa daban. Akwai ruɗani sosai a cikin wannan ƙayataccen shiri, amma kuma dai mene za mu so ku ci gaba da bibiyan mu. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku shiri akan wannan shiri mai taken suna Ruɗani. Mun gode.